أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha mai albarka na Sunna TV, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan bigire mai albarka cikin darussan da muke yi wa kanmu 'yan uwa mata. Kamar yadda muka faro darasi a wancan mako, mun tsaya ne a guraren da muke maganan neman yarda, wanda muka ɗauka cewa neman yardan nan kamar ba wani abu ba ne umarni daga Allah Maɗaukakin Sarki, yayin da za ka ga wasu 'yan uwa matan suke wasa da irin wannan dama da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su. Shi ko neman yarda na mijinki to shine mabuɗin cin nasara ga kowane irin abu a rayuwarki, saboda shine hanyar da zai kai ki aljanna kuma ya nisanta ki daga wuta. Saboda haka ya ke uwa, ba dacewa ba ne a samu wasu matan su fita ba da izinin mazajensu ba, wasu ma su daba su yi dandali akan irin ɗan kwararo. Yanzu ana samun irin gidajen da ake su ɗan bayan ta baya-baya ɗin nan, sai ki ga wasu gurin mata sun taru, ba gidanki ba, ba wani abu ba, kuma kuna taruwa, wannan ya wuce, wannan ya wuce, ki ce wannan ku zauna. Wani lokacin ma wai in ji masu wa'annan zamantakewan har akan samu kuma a yi faɗa. To dama duk zaman da za a zo a zauna ba Allah ba ma'aikin Allah a ciki, ba da izinin mijinki kika fito ba, ita ma ba da nata fito ba, kawai ku samu wani dandali kan hanya ku riƙa zuba surutu. Bayan kun zuba surutun ma, wani ma ta fito kayan da ta sa a jikinta ya kamata ne kawai mijinta ya kalla, ta kuma wuce kan hanyar mutane ne. Ba yadda za a yi ka hana mutane wucewa, ba wuri ne wanda a'a irin yana keɓe a cikin, a kan hanya ake zama, wannan ya wuce ko wannan ya wuce. Irin wannan gaskiya fita ne wanda dama ke ma kin san wallahi mijinki in dai har yana da kishin ki a matsayinki na matarsa, wallahi ba zai yadda ki yi shi ba. Wancan ta fito, wannan ta fito, ku zo ku haɗa daba, ba dole ne a samu gulmaci gulme-gulme ba, saboda ba ƙalar lawa ake cewa ba, ba ƙalar rasulullahi ba, ba ko ɗaya a ciki. Kawai ta ebo tsegumin gidanta, ke ma kin ebo naki, kin saurara. To ko dole dama Iblis dole ya shiga a tsakanin wa'annan. To ki sani dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk matar da ta mutu alhalin mijinta ya yarda da ita, za ta shiga aljanna ko ta shiga aljanna. To yar uwa, musulunci annabi ya gaya miki cewa ga halin da za ki yi. Sannan muka ce annabi Dawud alaihi salam shi kuma yana cewa mace salihar mace kaman taj ne, kaman wani kambu ne wanda aka yi da zinare. Duk lokacin da mijinta ya ganta, to tana ƙara masa farin ciki a cikin rayuwansa. Ashe ba za ki zama abin koyi na ƙwarai ba a wajen mijinki? Ba za ki zama abin koyi ga 'ya'yanki ba? Ko da ma a ce fitowa suka kai, ko gidanki ake zuwa ake wannan taron dandalin, a haɗa wannan gulman a yi wancan, idan har kina da imani bai kamata ba har a ce wai ki zama daga cikin irin wa'annan, balle har ke ki fito.
Ki fito, fitowan nan kuma na faɗa wallahi ba da yardan mazaje kuke fitowa ba, domin babu wani ɗa namijin da zai ɗauki wannan, saboda irin sai irin hantsi ɗin nan ne. In aka yi hantsi, wata fa in ta bar gidanta har sai kuma lokacin dab da azahar, ke baki gyara gidan ba, ke baki shirya masa abinci ba, har an ɗauko da a ɗauko yara daga makaranta tukuna taron tsegumi ya watse. Irin wannan shine kike tsammanin Allah zai dube ki ya miki rahama ya baki lada? Don girman Allah 'yan uwa, mu gyara irin waɗannan ɗabi'u. Wata mata, Allah ya ƙara mata yadda, ita ma ta ce mijinta ya rasu, sai ta gani a cikin baccinta kenan, sai ta yi mafarki a cikin baccin nata. Wannan mafarki da ta yi sai ya gwada mata cewa ga mijinta yana zaune a bakin ƙofan wani ɗaki a aljanna da aka kulle, amma ƙofan yana kulle. Ko da ta tambaye shi menene dalilin da ya sa yana zaune a bakin ƙofa kuma ƙofan yana kulle bai shiga ba, sai ya gwada mata cewa baya so wata ta riga ta shiga ne, yana so ya shiga tare da ita. Kin ga wannan kenan yana gwada cewa mijinki ya yarda da ke, kuma ke ma kin yarda, yardanku ne ya kawo ya san ya barki a cikin aminci da amana, har baya so wata mata shiga, matansa kenan na hurul ain. Yana so ke ce kaman jagaba, ke ce jagora, amma fa duk wannan kina samu ne yayin da kika yarda da mijinki. Ma'ana kika yarda duk abin da yake so haka za ki yi, abin da baya so in dai matuƙar ba saɓon Allah ba ne, haka kike haƙuri, ko da ke ranki yana so sai ki haƙuri ki bar shi. Wata mace, wani namiji ya auri wata mace ma'abuciyar addini, ita kuma ga addini ga ɗabi'u. Da ɗabi'a da addini dama idan suka haɗu to ai an samu mata ta ƙwarai. Saboda haka ita tana yin kasuwanci ne, ma'ana attajira ne, kuma amma sai tana mai da himmanta ko damuwanta akan hidima wa mijinta. Wani lokaci sai ya yi rashin lafiya, sai ta zo tana masa hira, tana hira domin sa. Wannan guri ya kamata mu yi tunani da ɗan tintintini. Tabbas mata muna da iya wannan bakin ƙoƙarin. Da yawa daga ciki wasu sukan yi ƙoƙari su damu da 'yan uwa mazaje a yayin da ba su da lafiya. Saboda me? Saboda ita mace tana da raunin zuciya. Sai dai kash, ita kuma bata cika samun hakan ba. To sai muka ce ko da baki samu ba, ki ci gaba da koya masa, domin zai sa wata rana shi kuma ya hankalta ya gane, ko kuma ran da ba kya nan wallahi sai ya koka, sai ya faɗe ki. Saboda haka ke ki ci gaba. Amma da yawa daga cikin 'yan uwa mata suna da wannan ƙoƙarin su zaunar da masu gidansu in ba su da lafiya, su musu fifita, su ba su abinci, su ba su magani, su yi kaza, su yi kaza. Yayin da kuma ake samun 'ya'ya maza, sai dai ya ce miki ki je asibiti, sai dai ya baki kuɗin tafiya asibiti, ba nuna wani shauƙi, ba nuna tausayawa. A yayin da mace take neman ita kuma dama ita damuwanta shine riritawa da tausayawa da shagwabawa. Ita mace kawai shine damuwanta, ba wani abu take so ba. Komin rashin kuɗinka, ai dama ba na kuɗi ba ne. Zaune a wajenta ka bata kulawa, ka bata lura, ka damu da damuwanta, ka gudu kana cikin wani yanayi wannan ciwon kamar da a jikinka ne ma kai kake ji. Sai ta fi wata da watanni tana labarinka akan cewa kai kaɗanka ne, ita ta yi sa'an miji, ita wace ce wace ce. Duk lokacin da aka zo maganan miji wallahi sai ta sa ka a ciki. Saboda me? Saboda na lokaci ɗayan nan da ka kyautata mata, balle kuma a ce in koyaushe dama haka kake yi a rayuwarku. Da haka ita ma sai tana irin wannan riritawan. Wata rana sai ya zo rashin lafiya ya kama shi, sai ta zo ta yi hira domin sa. Ta zo ta zauna a wannan yinin a tare da shi, tana sumbantan hannayensa, tana sumbantan ƙafafuwansa, tana kokawa saboda wannan raɗaɗin, tana jin kamar da a ce ciwon ya dawo jikinta.
Ya bar mata mijinta ya huta. To 'yar uwa, ki ji fa yadda magabata na ƙwarai suke yin irin wannan. Da haka wajibinmu ne wajen yarda, dole mu sa a ranmu cewa yardan nan yana da matuƙar muhimmanci. In dai har muka ɓata muka bari, to kar ki manta ko kar mu manta, yardar Allah yana tare da yardar namiji ne. Da haka ki yi ƙoƙari ki ga kin abu. Sai na biyu kuma, nukuɗa na biyu shine yadda za a yi magana da shi. Wannan yadda za a yi magana da shi, kun san an ce wai daɗin magana shi ya sa ɓarawo dariya a cikin rumbu, saboda daɗin magana. Ya ji magana mai daɗi ya ma manta da sata ya zo yi. To in kuwa daɗin magana ne, ya kamata a ce mace ki yi magana da mijinki da yadda kike yi da iyayenki, da yadda kike yi da ƙawayenki, da yadda kike yi da abokan arziki, to ba haka ya kamata kuma ki yi magana da mijinki ba. Mijinki shi na musamman ne. Yana da kyau a duk lokacin da ko magana za ki yi, in za ki yi magana, to ki san wani irin magana ne, irin maganan da zai kwantar masa da hankali, ya ɗebe masa kewa, ya ji kawai duk duniya nan ke kaɗanki ne, kika shiga zuciyarsa kika yi maya-maya. Anya wannan yarinyar ko zan iya rabuwa da ita? Anya in ta tafi ta banni ko zan iya jin daɗin rayuwana? Ke kar ki fa shagwaɓa ni da yawa, saboda kawai yadda take ririta magananta. Tana ririta magana. Ko a cikin dubu idan kallo ne, in ya zo kika kalle shi a cikin dubu su dubu, ya gane cewa wannan kallon domin sa ne, saƙonsa ne na musamman. Da haka 'yar uwa, ki gane cewa magana iyawa ne. Ki yi magana da mijinki da ladabi. Wannan ladabin shi ya sa na ce ba yadda kike yi da kowa da kowa haka da ki yi magana da mijinki ba, ba haka ba ne. Kuma ki yi shi da ƙanƙanuwan murya wanda zai sa shi'ur ɗinsa ya ji cewa yana tare da ahalinsa ne, matarsa ne. Kuma ki yi shi da abin da zai burge shi da ƙayatar da shi yayin da kuke magana. Ai mun tuna ko a lokacin da za ki zo in kin fita yau, kin fita gobe, kin fita shekaran jiya, kin fita shekaran jiyan can. Kuma sai wani fitan dole ya sake kamawa. Sai an barka kana da ke ni fa sauri nake yi zan fita. Yi magana mana, kina ta ɓata. Dama na ce sai kina ta wani daki abin tausayi ne ke ɗin? Abin menene ke ɗin? Duk a lokacin kin riga kin gama sakankancewa, domin kina cewa kaza dai ce kaza kin fita shekaran jiya, jiya ma kaza, yau ma ki ce ba za ki fita ba kawai, kar ma ki fara min wani magana. To wai sai kike ta lauyewa, kike ta kwana, kike ta ɗan jan hankali, kike ta ɗan rarrashi, domin gadon gatsau kawai ki zo ki ce kaza, ke ma kin san ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ya gwada miki cewa shi ne mai mulki, shi ne sarki, shi ne alƙali a cikin gidansa, kuma duk abin da ya yanke ta zartu, kuma dole ki yi haƙuri. Da haka ai ba ki yadda ki faɗi magana fafat, amma kuma in ana neman da ba fita ne daki ba, kina neman ashana ko ba mu da ashana fa, ba wani abu kaza, ba abin da ya dame ki, ba ranka ya daɗe, ba Allah ya taimake ka, ba ko ɗaya. I yanzu dama fita za ka yi, a to akwai wani abu ne da ya rage? To ai ina ce to dama ni ma ina son in fita ne. Ki fita ki je ina kuma? Ba rarrashi ba komai, sai ya ce miki to bara ki ba. To tunda bara ki ba ko ai magana ya ƙare. Duk yadda kika ji da baƙin cikinki sai dai ki ƙara ji da baƙin cikinki, ba za ki ba. Saboda me? Saboda babu rarrashi a cikin magananki. Kuma kamar umarni ne kike bayarwa, ka fita ni ma zan fita. Saboda haka aka ce yayin da za ki yi magana da shi, ki tabbatar magananki da kike yi ya saɓa ma kowanne.
Wani yanda kike magana da wani namiji daban wanda ba shi ba, domin shi ɗin na musamman ne. Da haka 'yar uwa, ki sanya magananki ta zama tana tunkuɗa zuwa ga girmama shi. Ranka ya daɗe, akaramakallah. A'a, faɗi kawai damuwanki, don na tabbata in na fara jin irin wa'annan, kin san wani gulman da kika shirya kina so. Allahu akbar, Allah ya taimake ka. Haka kawai dai ni kawai dai faɗi damuwanki. Ah, kawai ranka ya daɗe, dama na ce in Allah ya hore in za a dawo, abu kaza da kazan mu da ya kusa ƙarewa, amma in Allah ya hore maka in za ka dawo, tuni ne kawai nake yi. Yawwa, to ai dama ni na san ba wani abin da za ki zo dama ba tare da kin, saboda baki saba masa ba. Idan kin saba masa, to ba za a samu wannan matsalan daga gare ki ba, ba za a samu ya miki wani fassara ko tunani ba. To wannan ɗin ma fa mai ƙoƙari ne, don wata ita dama da ta yi abu, ita kamar yadda na faɗa, ba mu da ashana, a yaro baya da lafiya, ko a kasuwa yake haka za a ƙwalla masa kira. To wani dai wuni yayi yau yana amai bai ci komai ba. To yanzu kasuwan dai je kuɗin zai bar nema ya zo ya ga yaron, ko kuma ya kike so ya yi? Kamar darasinmu na wancan makon, babu ko babu babu, yar uwa, ba haka ake yi ba. Saboda haka ki tunkuɗa shi ya zama akwai girmamawa a tsakaninku. Duk da cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ne ya fara ba su girma, to kar ki ɗauka cewa shi ɗin wani girma a'a, saboda an baki dama ki yi wasa da shi, ki yi dariya da shi, ki yi walwala, shi ma an ce shi ma haka zai miki kaza, kuma bai zama akwai raini ba. Ba raini ake so ki ba. Saboda haka maganan ki ya ƙunshi yana tunkuɗa shi, yallaɓai, ranka ya daɗe. Allah da ya ji ƙanka ba don ka mutu ba. Allah ya yafe maka kurakuranka, Allah ya yafe mana. Kaza komi ya zama magananki da kike yi yana gwada akwai girma a cikin lamarinki da girmamawa. Saboda haka matan magabata suna faɗan lafuzza ne wa mazajensu, bayan sun girmama su to kuma sukan nuna matsayi. Babu abin da ɗa namiji yake so dama irin waɗannan abu biyu, ki girmama shi, ki nuna yana da matsayi a kanki. Shi yasa muka ce har akan dukiyanki ma, ko ke kike nema, wallahi sai kin yadda yadda matan magabata su Nana Khadija suka sallama kominsu, to wallahi ke ma sai kin yi haka. To ki nuna a cikin magananki ma, magananki yana nuna girmamawa ne kuma yana da matsayi a gurinki. Matsayin shine ki riƙa gwada yadda kike yin da 'ya'yanki, to nasa ya sha bamban daban. A lanƙwasa murya, tunda dama su ita mace 'yar shagwaɓa ce, 'yar riritawa ce, tana abu kamar irin yarinya, ita ma haka take so ta yi, dan Allah, dan Allah ka yi mun kaza, dan Allah na ce in da ka dawo kaza kaza, tana yi kaman da ta yi kuka. Shi kuma namiji sai ya ji wannan abin da kika masa kina girmama shi ne, kina tara masa matsayinsa. Abin da ba shi da niyan yi ma sai ki ga yayi, amma ba zai yi daidai da wanda gwaran gwatsam sai ka ce wani ke ne a radu saukan tsawa, babu wani abin nan, ba wani kalami mai daɗi. Allah ya sawwaƙe. Saboda haka aka ce kuma ka shedinki a lokacin da kuke magana ya zama kina magana irin da kamar irin kin fito daga aljihun sarki, a gadarance ne, ke ne shugaban ko shi ne shugaban, wallahu a'lamu. A irin wannan lafazin, mace in ba ta da lafazi, ai an yi asara kan gaskiya, an yi asara. Saboda haka lokaci bai ƙure mana ba, bai ƙure ba, za mu iya gyarawa, za mu gyara matsalanmu, tunda muna da matsala kuma mun sani, kuma ana gaya mana, malamanmu suna gaya mana. Kar ki bari Iblis ya rinjaye ki har ranar da za a je yawmu tanadi. Ke kan yawmu tanadinki, ai ran da kabarinki mala'ikan ki ya kiran ki zuwa kabari, ai ke ne shine yawminki.
Saboda tun daga lokacin ba wani aikin da zaki sake yi Allah ya baki lada, ba wani abin da zaki sake saura, kawai kyawawanki ne da munana. Idan munanan ne suka rinjayi kyawawa, wal iyazu billah, kin ga tafiya kasuwanci bai ci riba ba. Amma idan kyawawanki ne suka rinjayi munana, to alhamdulillah, sai a ce an ci riba a wannan kasuwa. Tunda dama ai wannan zuwa da muka yi duniya ai kasuwa ne, kamar cin kasuwa ne. Ka zo ka saya ne, ka sayar, ka ci riba ko ka faɗi. To shine kwatankwacin rayuwar duniya. To muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu mu ci riba a rayuwarmu. Sannan kuma a cikin lafuzzan da ya kamata ki yi, kamar yadda na faɗa, ya kamata ko da a ce labarai ne, to ko irin abun da nake nufi labarai, ibaran da ya faru a bayi nan, a yi masa siyasa a wajen gaya masa, musamman in na tashin hankali ne. Kar ki bijiro masa da abu kwatsam, domin wani yana da duk juriyansa, duk ƙarfin, wallahi in ya ganki sai ya riƙa tuna cewa ke kika gaya masa mutuwan mamansa. Da kin buɗe baki a gidan da ki magana, sai ji kamar da ki ce masa wata kuma ta rasu. To me amfanin hakan? Komi a cikin siyasa ake yi da laluma. Sukan ce da su mana famfon fura, da su mana kaza, da su yi kaza. Suna yin ne kawai siyasa ce. To mace kuma ta zama ba ta da siyasa a rayuwa, ba ta iya launi ba, ba ta iya lankwasa ba, ba ta iya yadda za ta shawo kai ta rarrashe shi ba, to akwai matsala, akwai matsala babba. Da haka yar uwa, ki dage, in dage, ki dage. Matan Sa'idu bin Musayyib, Allah ya ƙara masa, Allah ya masa rahama, tana cewa mu mun kasance muna magana ne da mazajenmu kamar yadda sarakuna suke magana da bayinsu. Ki yi imajinin ɗin yaya bayin sarki suke masa magana, wani irin kwanciya ne, wani irin lankwasa kai ne. Duk da cewa mu ba kwanta masa aka ce ki ba, amma kuma yana gwada miki yadda ake magana a fadan sarki in kin shiga, ba ma tukunna bayi ba, daga kan waziri har waɗanda suke ƙasa, shugabanni, a'a su liman, su waye, su ɗan wanka, su koma su waye, yadda suke girmama sarki. Bai ce ba ma za a ce ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka, Allah ya sa ka fi haka, Allah. To ke bara ki yi addu'a wa mijinki ba? Ai ke ma shine naki ranka ya daɗa. Ko kina da wani wanda ya fi shi ne? Ko kina da wani makwafinsa ne? Ko kina ganin shi ɗin ya kasa ne ki masa irin waɗannan abubuwan saboda bai kai a idonki ba? To ki riƙa tuna cewa in fa bai shi bai kai ba, shi Allahn da ya halicce ki ai ya kai, kuma shi ke miki hisabi, shi ne dai miki. Da haka ta ce muna magana da mazajenmu kamar yadda bayi suke yi da masu sarakunansu. Ke ma sai ki je ki ga ko a fadan garinku ki shiga, ko na wani gari ma ki shiga, kai ko mai anguwa ne, ki ga yadda fadawansa, mutanensa suke ririta shi, ana saba masa riga, ana wannan. Haka ake so. Ai ke ma bafadiya ne a cikin gidanki, saboda ke ne dama wanda daga ke, daga shi sai ke. In yana nan to shi ne sarki overall kenan. Idan kuma baya nan, ke ne kike makwafinsa a gurin. Da haka ki yi ƙoƙari ki riƙa iya lallashi, ki iya sarrafa harshenki, ki iya sarrafa zuciyarki. Kar ki zama kina magana ba full stop, ba kwama. Kar ki zama kina magana kamar saukan tsawa. Kar ki zama kina magana kamar wanda kike yi da gadara da izza. Kar ki zama kina magana kamar irin ke ɗin ke ma wani ke ne, ke kuwa ba kowa ba ce, ba kowa ba ce. Idan har su Sayyidatuna Fatima za su lankwasar da kai, duk da kasancewanta 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komi na gata ta samu. To ni da ke da ba mu san matsayinmu ba ko na iyayenmu, Mu ne ya kamata a ce mu yi biyayya wa Allah. Amma ita ma manzon Allah sai da ya ce mata duk abin da take so ta tambaye shi, in aka tafi filin kiyama ba shi da wani abin da zai iya mata. Kawai shi ɗan ya riƙa hura miki zuciya, ki riƙa jin ke ke ɗin ke ne, alhali ke ɗin ba kowa ba ce. Da an ce an sake ki kuma shi kenan hankali fa ya tashi. In ranki ya zamba dubu wallahi ɓaci zai yi. To ashe ke waye kenan? Da haka yar uwa, wajibi ne mu ɗauki wannan ya zame mana kamar izina. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu a cikin ayyukanmu da maganganunmu. A nan kuma nake cewa lokaci ya mana halin nasa. To Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.